Shin kuɗi ne ingantuwar rayuwa ko kuwa lafiya da samun natsuwa?
Kuɗi ba sa cikin abun da ke zama ingantacciyar rayuwa. Kuɗi ba sa ɗaya daga cikin abun da ka sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa. Saboda idan kuɗi zai sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, in mun ka ɗauki tarihin annabawa, an yi mutane wanda ma sun mutu cikin kafirci irin Ƙaruna, ai mai kuɗi ne, wanda kuma Ƙur'ani ma ya bayyana shi na cewa shi mai kuɗi ne. Kuma ƙarshen rayuwar shi kuma ya mutu, amma ƙarshen bai zo da kyau ba. Kaga da kuɗi ne kenan za su sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, da ya samu ingantacciyar rayuwa. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi, da kuɗi ne zai sa mutum ya samu ingantacciyar rayuwa, da ya yi magana na cewa a bashi kuɗi in su ne abin da zai sa mutum ya ji daɗin rayuwa, amma bai roƙi Allah ya bashi kuɗi ba. Kaga wannan kuɗi ba sa ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya ji daɗi ko kuma samun ingancin rayuwa.
Wani abu ne kake ganin ya fi lalata rayuwar matasanmu a yau? Shin shaye-shaye ne, ko ko rashin aikin yi, ko ko biye wa zamani?
Kamar yadda ka ce kuɗi, biye wa zamani. To ni na ɗauki biye wa zamani ne ke sa mutum ya samu rashin samun ingancin rayuwa. Saboda in baka biye wa zamani ba, abin da zamani ya zo da shi ka ce a'a, kai ba za ka bi son zuciyarka ba. Kaga duk wanda ke biye wa son zuciyar shi, babu maganar samun wani abun nan daga gare shi. So biye ma son zuciya yana ɗaya daga cikin abun da ko gasa ko kuma na wannan ya yi wannan abu ce ni ma zan yi wannan, wannan ya yi ce zan yi. But kuma ita rayuwa level level ce, mataki mataki ce. Ba ka iya tafiyar da rayuwarka lokaci guda, step step ce. Ba za ka ɗauke su gaba ɗaya ba ka ce za ka je da su domin ka ji daɗin rayuwarka. To wannan abun da ke lalata rayuwarmu kenan. Ganin cewa ka yi abu, ba zan tsaya in duba shin ya yanayin ƙarfi na yake da naka ba, ko kuma ya yanayin gidanmu yake da gidanku. But abun da ka yi shi zan je in yi, but kuma ban san wai wace hanya ka bi ba ka samu wannan abu. Da zan zauna in yi tunani in ga ai to ta hanyar da ka bi stage ɗina bai kai ba na in shiga, zan jira lokaci. In ya zo mun sai in bi stage ɗin da ka bi ka kai ga wannan lokaci.
Masha.